Nafsin dha'iqatul maut. Ubangiji Allah ce da manzon Allah ya gaya ma ni da kai, ya gaya ma namiji, ya gaya ma mace, ya gaya ma babba, ya gaya ma yaro, ya gaya ma sarki, ya gaya ma mai kuɗi, ya gaya ma talaka. Allahu akbar. A gaya ma annabawa da manzanni da mala'iku da aljannu, in dai kana huci, Allah ce ka dandani mutuwa. Eh, mutuwa, kullu nafsin, kullu nafs, rai, duk wani rai, duk wani rai, za'iqatul maut, ta dandani mutuwa. Ubangiji Allah ce ya gaya mana, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Aikin da kuke yi, aikin da muke yi na ibada da irin ayyukan da muka gabatar da duniya baki ɗaya, Ubangiji Allah ce tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, zan ɗauki mutuwan aika ku kiyama in kun kai, sannan in kawo mizanin, kafa mizanin nan, wa nad'u al-mawazin al-qista li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. Kana mutuwa malam, zaka ga an kafa iskeli, zaka an kafa mizani. Allah ce tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Allahu akbar. Zaka ga ga malumma, ga malumma, ga shehannai, ga manya, ga ƙanana, malam muna sai gaban Allah hufatan uratan kurla, ana sai gaban Allah sirara malam, tun daga sama har ƙasa, a zakarin kowa yanda aka haife ka baka ci haka kake tsaye. Sannan ba tarewa fa, ba wani kasiya kana wani hakan ga, kana sai ne ka buɗe ciki kana kallo, kana sai, kowa na sai, da sarki da galadima da yakubayi da manya da yara da dattawa da kowa da kowa. Kai, Ubangiji Allah ce hadda annabawa ana sai wannan bigirin nan. To amma annabawa Ubangiji Allah bai dai sa su kunya ba, ana sai wannan bigiren nan. Malam, wannan bigiren da muke sayan nan, Allah na ce da Annabi Muhammad ya gaya muna, wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ujurakum, aikin da muka gabatar, ranan da za a cika muna, a ba mu ladan wannan aikin nan, a ba mu sakayya wannan aikin nan. Allah ce yawmal qiyama, za su yi a ranar tashi alqiyama. Gashi, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra.